Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1442. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka, ya karɓi ayyukanmu, ya datar da mu a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abin da nake son yi tsokaci a kansa a wannan huɗuba, ratayar mutum ya kama Allah, ka rabu da dukkan komai, ka allaka zuciyarka da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah shi ne mai girma, Allah shi ne mai girma. Godiya ta tabbata ga Allah, ƙaƙƙarfa, wayayye, mai haƙuri, mai girma. Tusabbihu lahu samawati was-sab'. Sammai bakwai na tasbihi gare shi da ƙasa da halittun da ke cikinsu. Wa in min shay'in, wa in min shay'in, babu wata halitta a duniyar nan, a saman nan, face suna tasbihi haɗe da godiya ga Allah. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, ainihin mai girma maɗaukaki, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-hakimul khabir. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu ainihin jakadan Allah ne, wanda mai yin nasiha ne amintacce, mai tausayi, mai jin kai. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa gabaki ɗaya. La yuwaqqiruhum, ba mai daraja ta waɗannan sahabbai na manzon Allah sai mu'mini. Babu wanda zai wulaƙanta su sai munafiki. Da tabi'ai waɗanda suka biyo bayan su da kuma gyarawa da taimakawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa, a gurguje, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa musulmai. Mu yi da'a wa Allah, mu girmama Allah, musamman a wannan wuni mai albarka. Ba wuni ne ba na saɓon Allah, wuni ne na tasbihi, wuni ne na kyautatawa. Mu yi godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya shiryatar da mu zuwa musulunci. Idinmu ya kasance tasbihi, kabarbari, ba faffasa abubuwa ba. Washkuruhu, ku yi godiya da bani Isra'ila da ‘ya'yansu da matansu da jama'ansu. Tsani haka, wa ayyaman ishtidadil azab alaihi wa ala bani Isra'ila kana yu'allifu qulubahum. Lokacin da matsatsi ya kai matsatsi tsakaninsa da Fir'auna, inda ake matsa banu Isra'ila, sai ce musu, kun ga babu mafita illa ista'inu billahi wasbiru. Ku ci gaba da roƙon Allah, ku kama Allah, ku haƙura da duk abin da yake aukuwa. Innal arda lillah, ƙasa dai ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, wal aqibatu lil muttaqin. Da Annabi Yunus a gurguje, alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ga Allah ala ma a'anakum, bisa abin da ya taimaka muku a ainihin a kansa na azumi da tsayuwa da aka tsaya a cikin wannan Ramadana. Ku yi wa Allah ta'ala da'a fi kulli ahyanikum, was'aluhu, ku roƙi Allah fi kulli ahwalikum, fa innakum fuqara'u ilayhi. Ku masu buƙata ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ku mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ta'ala shi ne mai girma. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmai, fa khudhul iza. Ya kamata a wannan shekara, a wannan azumi da aka yi, a ɗauki wa'azi, a ɗauki izina. Zafin nan da aka sha da Ramadana, a lura da zafin tashin alƙiyama na zuwa. Ba abin da za ka kwatanta ranar nan sai ranar alƙiyama, illa ta alƙiyama ta fi wannan girma, babu itatuwa, babu gidaje. Rana za ta zo dab da kai, tsakanin mutum da rana mil 1. Wala zilla illa man azallahu Allah. Babu wani inuwa sai wanda Allah ta'ala inuwantar. Babu ruwa in ba tafkin manzon Allah ba. Nan ne manzon Allah zai wuce da jama'a, wasu su sha, wasu mala'iku su koro su, waɗanda suka canza addini. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala gare mu da iyayenmu da iyalanmu da ƴan uwanmu, Allah ta'ala ka shayar da mu wannan ruwa na manzon Allah.
Don duk wanda ya sha shi, shi kenan a filin alkiyama ba zai sake jin kishi ba. ‘Yan uwa, mu sani annahu la najata min zalikal karb. Babu hanyar tsira a wannan baƙin ciki na tashin alkiyama, allazi yantazirukum, wanda yake jiran ku, wanda yake jiran mu, illa bil imani wal amal salih, sai da imani. Fa amalu, ku yi aiki salihan, ku aikata ayyuka nagari bayan wannan Ramadanan, ku yi shi kamar yadda kuka dinga kyautatawa a watan Ramadana. Ku yi azumi, ku kame daga abubuwan da Allah Ta'ala ya haramta, domin aƙiban waɗanda suka kame aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. ‘Yan uwa musulmai, khalaqa Allahu al-insana wa lam yakun shay'an madhkura. Allah ya halicci mutum bai kasance wani abu ba, shi ba kowa ba. Amma sai ka ga ɗan adam lokacin da Allah ya ɗaga shi, ya mayar da shi wani abu, sai ka ga ya yi girman kai har ina fito na fito da addinin Allah. Wa ɗaga qalbuhu fa asa rabbahu, ya saɓa wa ubangijinsa, wa afsada fil ardi, yayi barna a ƙasa, wa zalama khalqahu, ya cutar da halittarsa, wa naza Allah ta'ala, ya dinga ja da Allah. Fa amla Allah ta'ala lahu, Allah ya jinkirta masa, ya jinkirta masa, idan bai gyara ba, falamma akhadahu lam yuflih, lokacin da Allah ya cafke shi ba mai karɓansa. Fa azaqahu dhilla, ya ɗanɗana masa kaskanci ba da da mutuwa ko kurkuku bayan mulki. Wa hada, wannan al'amari mutum ba kowa ba, Allah ya mai da shi wani abu, yi girman kai, gashi ƙarshensa kuma ya rushe. Wa hadha yuhattimu ala al-insani al-aqil, wannan ina wajabtarwa mutum mai hankali adamul iktirari bid duniya, rashin ruɗuwa da duniya. Mahma zanat lahu, duk lokacin da, duk yadda ta kai da kwalliya da daɗi. Wa dawamat ta'alluqa billahi, yayi cikakken riƙon Allah, la manja min Allah wallahi illa ilayhi. Fa innahu la amna illa amnahu, dan babu aminci in ba amincin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wala izza illa izzuhu, ba ɗaukaka sai wanda Allah ta'ala ya ɗaga. Faman iltaja'a ilaihi, duk wanda ya kama Allah, iltaja'a ila azim. Wa man ihtama, duk wanda ya nemi katanga da Allah, ihtama bi qadir. Wa man awa ilaihi, wanda ya koma ga Allah, alal haƙiƙa ya koma ga bango mai ƙarfi. ‘Yan uwa, inna ta'alluqa billahi, kama Allah, huwa balsamul qulub, shine tarbiyyar zukata, shine makarin sharrorin zukata. Wa izzun nufus, wa huwa sababun nasr. Kama Allah, rungumar Allah, tsarin Allah shi ta ce kaɗai hanyar tsira. Wa ma'aqilul izzi, wa bawwabatut tamkini, hanya ce ta samun zama. Ijtama'at umamul kufri, al'umman kafirai a tarihin duniya sun yi taron dangi akan manzannin Allah, sun yi taron dangi akan mabiya Allah, manzannin Allah. Fa kana ta'alluqur rusuli, riƙon manzannin Allah da mabiya manzannin Allah, amda silahi, shine makamin da ifi dukkan makami tasiri, wanda ya karya waɗannan maƙiya Allah. In ka dunkule ka karanta suratul Shu'ara, ga misali, ɗauki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi kaɗansa, jama'ansa sun jefar da shi, sun kore shi, sun hana masa sakat shekara sama da 1000 ina kira, ba su amsa ba, sai ‘yan kaɗan da suka yi imani. Abun da ya kai shi cewa yake cewa, ya tsayawa iya gabansu, ya ce ainihin wa amarahum bil istima'i, su yi abin da suke iya ma, a dunkulen magana ne. Ya ƙalubalance su, in Allah ke da abubuwa, ku yi abin da kuke iyawa. Ga ayan, watlu alaihim, aka ce manzon Allah ka ba su labarin Annabi Nuhu, domin irin lamarin Annabi Nuhu sai maimaito. Idh qala liqaumihi ya qaum, ya ce wa mutanensa, ya mutane na, in kana kabura alaikum maqami, in girma na, matsayina ya yi muku nauyi, karantarwar da nake ya dame ku, bi ayatin lahi, fa ala Allahi tawakkaltu, ni na dogara da Allah. Ku yi duk abin da kuke iyawa da ku da gumakanku. Thumma la yakun amrukum alaikum gumma, kada ku dinga wani boye-boye ma, ku fito fili ku yi abin da kuke iyawa.
Thumma qadu ilayya wala tanzuruni wala tunziru, kada ku raga min in dai daga gare ku ne. Ma huwa silahu? Me makaminsa? Menene wajen kalubalantar su? Walimaza lam yantaqimu minhu? Me isa ba su yi masa abin da suke iyawa ba? Babban makamin Annabi Nuhu, fa ala Allahi tawakkal. Shine mawdu'in huɗu. Wanda duk ikama Allah, to kan Allah ya ishe shi. Ga Annabi Nuhu shi kadai ya fito duniya ya gaya mutane da ce ku yi abin da za ku yi, in dai akan abin da nake karantarwa ne, to ku yi abin da kuke iyawa, kada ku raga mai. Fahamahu Allah ta'ala minhu, Allah ya kare shi daga mutanen nan. Falam yuqabilu tahaddihi, ba sai fito na fito da maganar shi ba da aiki, ba sai fito na fito da maganar shi ba da magana. Wa huwa aqwahum aqwa wa akthar, wanda sun fi shi ƙarfi da yawa. Wa.